أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu a wannan gida, har kullum muna ƙara wa kowa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan gida tare, kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala wanda shine ya sa da mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan gida. Insha Allah, kamar yadda muka saba, yau ma mun zo da wani sirri na musamman wanda zai fa'idantar, zai ba da ma'ana sosai ga yan uwa tare da abokan arziki matuƙa. Insha Allah yau sirrin da muka zo da shi sirri ne nan wanda kamar yadda muka masa laƙabi da za ka samu kariya da duk wata masifa za ta yi gidanka insha Allahu. Ma'ana idan muka ce masifa, kaga ko wani a ce wani abu wanda yake ya shafi bala'i ne da sauransu, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai kare ka, babu wata masifa da za ta same ka a gidanka ko ta same ma'ana wani daga cikin iyalan gidanka insha Allah. Wannan addu'a da za mu bayar addu'a ce mai matuƙar muhimmanci wacce insha Allah dukkan wanda ya lazamci karantawa a gidansa, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai kare sa matuƙa a bisa dukkan wani abu wanda zai shigo ya zama masifa a gidansa insha Allah. Idan aka ce masifa, masifa abu ne nan wanda yake kamar ƙalubalen abubuwa ne masu yawa sosai, waɗanda idan aka ce masifa, idan ka ɗauki talauci kawai, shi ma kanshi yana cikin abin da suke zai iya, ma'ana zai iya ba da matsaloli sosai, zai haddasa wasu abubuwa waɗanda ba za su ji za a ji daɗinsu ba sosai. To a taƙaice dai idan aka ce masifa, ya danganta ga yanayin masifa, shine a iya cewa kamar dukkan abin da yake abin ƙi ne wanda zai same ka, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai kare mutum da dukkan waɗannan abubuwa. Dukkan wani abu wanda yake mugun abu ne, insha Allah idan mutum ya aikata wannan sirri, Allah subhanahu wataala zai kare sa daga wannan abu. Saboda haka yan uwa, yi ƙoƙarin a yi amfani da wannan sirri, kuma yi ƙoƙarin insha Allah a tura ma yan uwa da abokan arziki, a sanar da su cewa wannan addu'a, saboda tana da matuƙar muhimmanci sosai ga yan uwa ko su ma su amfana saboda ƙalubale da ake fuskanta na rayuwa. Kaga ma'ana shi kamar yadda muka bayani cewa shi masifa ko kuwa wani mugun abu, to insha Allahu kaga wannan tsari ne sosai, babu wani abu wanda ya isa ya shigo gidanka wanda yake na zalunci ne ko wanda zai tayar ma da mutum hankali ko zai cutar da shi insha Allahu. Wannan shine nan bayani a abin da ya shafi shi gaba ɗaya a bayanin shirin insha Allahu na wannan sirri. Sannan insha Allahu za mu yi bayanin sirrin kai tsaye da kuma fa'idojin yadda ake amfani da wannan sirri cikin ikon Allah subhanahu wataala. Shi wannan sirri sirri ne na wanda za mu yi bayanin sa, wanda shi ana karantawa ne, ba wai ana rubuta ba ne ko ana yin laya. Insha Allahu ba kamar yadda aka saba ba da wasu a baya ba. Wannan tsari ne na gida mai matuƙar muhimmanci sosai. Insha Allahu wanda ya ƙudurci yin wannan sirri, Allah subhanahu wataala zai kare sa dukkan waɗannan abubuwa insha Allahu in ya aikata sa. Sirrin gashi nan kamar haka: ana karanta suratul Fatihatul Kitab ne da ayatul kursiyu a gida. Ma'ana dukkan mutumin da yake neman tsarin Allah subhanahu wataala daga wata masifa, ko wace irin masifa, Allah subhanahu wataala zai kare sa, zai karanta Fatihatul Kitabi da ayatul kursiyu a gidansa. Sannan musiba ba ta shiga gidan, ba ta same shi ba, ko wani mugun abu ma'ana na mutane, ko wani mugun abu na daga aljanu. Insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba sa kariya a bisa wannan. Ana karanta Fatihatul Kitab ne da ayatul kursiyu a cikin gida, kuma insha Allah ana son mutum ya lazamci karanta ne, babu wai adadi ko a ce rana kaza za a fara ko rana kaza za a gama ko a ce a lokaci kaza ya kamata a dinga yi. A'a, duk lokacin da mutum ya samu na a wadace zai iya karantawa insha Allah a kowane lokaci, zai iya koya ma iyalan gidansa su dinga ƙoƙarin suna karantawa wannan abu insha Allah. Kamar yadda muka saba muna ba da shawara abin da ya shafi ranakun, ma'ana lokutan da za a iya karantawa. A lokacin mafi muhimmanci shine kamar safiya, idan mutum ya yi sallar asubahi ya dawo gida, to insha Allah lokacin zai iya karanta wannan addu'a, saboda kamar shine lokaci da mutum babu ƙarancin aiki a tare da sa. Amma idan ka samu rana, ka samu mutane ana cin neman abinci da sauransu, ko idan ka ɗauki dare, za ka ga lokacin an gaji, ana son za a kwanta a huta. Ka ga duka wasu addu'o'i in ba waɗanda suka kama na tsari sosai ba insha Allah, ko na kwanciya bacci, su ne aka fi yin su, amma wasu addu'o'i can daban ba a cikin su. Amma insha Allah wannan ana son a yi ne kamar da safe ko duk lokacin da mutum.
Ya samu lokaci zai iya insha Allah. Yana da kyau mutum ya koya ma iyalan gidansa gabaki ɗaya, tun daga matansa har yaransa, domin su ringa yin wannan addu'a, domin Allah ya kare su gabaki ɗaya ga dukkan waɗannan abubuwa na abin ƙi ko abubuwa na sharri insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan addu'a, kuma dukkan abin da muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, saboda har kullum ɗan adam yana kuskure, sai dai mu roƙi Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Inda kuma yan uwa suka fahimta mun yi kuskure ko kuma mun yi wani abu wanda ba daidai ba, insha Allah a yi ƙoƙarin a sanar da mu domin mu gyara insha Allah, domin har kullum ɗan adam ajizi ne. Kuma muna roƙon da suke baƙi a wannan gida su daure su danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa wannan gida insha Allah, domin sanar da su kowane shiri da zarar mun ɗora. Sannan ba da haka muna roƙo ga yan uwa, dan Allah an yi kalli wannan bidiyo a yi ƙoƙarin a danna alamar liking, domin haka yana sa yan uwa da yawan nesa na kusa su amfana da wannan sirri matuƙa insha Allah. A danna alamar liking. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum za ku iya samu na number waya domin ku kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko wani fatan alkhairi ko kuwa tambaya insha Allah a 091 6902 0915 insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah na wannan sirrika. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.